Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Fata tsiro kashi na 34. Amarsu ta ango ba da kanki a sare. Ta ɗan yi shiru tana ji a jikinta idanun Jannat na kanta. Jan ta ƙara da cewa na fi ki murna rabin raina. Ɗan rana akwai kallo. Ke akwai magana fa. Daga haka ta miƙe ta ɗan dubi Jannat wacce take tsaye tana cika tana batsewa. Ta yi murmushi. Anti Jannat, ki gaida su mamun. Daga haka ta wuce zuwa ɗakin da ya kasance nata, wanda har kullum idan ta zo gidan nan take sauka. Tana ba da baya ko sai ga yaya da katuwar leda ta miƙa Jannat. Ga wannan ba yawa, kyaye adon sallah, tunda yanzu kam sallah ta gabato. Ta ƙara shi da dariya. Ita ma Jannat ɗin ta yi yaƙi, ta karɓa, ta yi godiya sannan ta fice. A can ɗaki kuwa, Safina kawai gado ta faɗa ta shiga kuka mai sosa rai. Da gaske ne abin da ta ji? Duk abin da Jannat ta faɗi da gaske take, ba wasa ba? Ya za a yi ta tabbatar? Ita san ba zafin soyayyarsa ta ji ba, kamar irin yadda Haulatin ta raina mata hankali. Ta rasa tunanin da ya dace ta yi, da haka ta kunna wayarta ta kira layin ɗan uwanta Haidar. Yana ɗagawa bayan sun gaisa, ta tambaye shi ko ya ji wata magana a gida dangane da yaya Mu'az da Haulatu. Ya kasa magana, sanin da ya tana son Mu'az. Sai da ta matsa sosai kafin ya amsa, eh. Ɗazu bayan azahar na ji mama tana cewa wai Uncle Faisal ya zo wurin Baba Alhaji, yake shaida masa batun soyayyarsu, kuma ma yana nema a ɗansa aurenta. Ya ce wai sun jima suna son juna. Baba Alhaji dai ya ce a bar komai zuwa bayan sallah, kuma sai ya ji ta bakin Haulatin. Ita ma dai mama na garanta ya ɓaci sosai, sai dai na fi ganin laifin ƙawarki. Wannan wani irin cin amana ne? Duk zaman ku tare ashe soyayya take tana ɓoye mana? Bayan ta san irin son da kike mishi? Rantsa ido tai tana jin ƙirjinta na suya. Ga kukanta da ya kasa tsayawa. Ƙarshe ma ta gaji da haƙurin da Haidar ɗin yake bata, ta katse kira. Me yasa haka Haulatu? Me na miki? Haka ta furta a fili cikin yanayi na kuka. A can ƙasa ranta tana ƙoƙarin mata uzuri, amma sai ta ji ta kasa. So ba ƙarya ba ne. Hakika tana son Mu'az, tun ma bata san me ake kira da so ba. Tun bata mallaki hankalin kanta ba. Wannan ƙauna ce tsaftatacciya. Da a ce wata ce ma daban, ba lallai ta ji wannan zafin ba. Hango murmushinta da kuma yadda take yawan nuna Haulatin irin matuwar da ta yi akan yaya Mu'az ɗin kawai take. Wato wannan ƙarfafa gwiwar da take mata, wannan addu'a da take ikirarin tana taya ta da shi, duk na bogi ne? Kanta take yi wa? Ƙaunar da take nuna kamar tana yi wa yaya Sadauki, duka ba gaske ba ne? Ta sa a ranta har abada ba za ta ce wa Haulatu komai ba, kuma za ta danne wannan ɓacin ran. Za kuma ta yi ƙoƙarin rage shiga sabgarta. Da kyar ta saita kanta ta shiga ban ɗaki, ta gyara fuskarta ta fito zuwa falo, inda ta tarar da yaya da mai mata hidima suna ta aikin jera kayan shan ruwa akan tebur. Ita ma ta faɗa kicin ta shiga taimaka musu. Tsabiya ta karanci damuwa akan fuskar yarta, ta kuma ga sauyin da idanunta suka yi, shaidar ta ci kuka ta ƙoshi. Amma bata ce mata uffan ba, har mahaifinta Dr. Hashim ya dawo, suka sha ruwa. Tana ta kasa kunne ko za ta ji yayi wa yaya zancen auren Mu'az da Haulatu, tunda Jannat ta ce iyaye sun san da magana. Amma sai ta ji shiru. Da wannan ta gane mahaifinta bai kai gaji ba. First love, me ke faruwa? Na ga yanayin fuskar ki kamar kin yi kuka ko? Faɗin Dr. Hashim yana kallon Safina cike da kulawa. Ta yi murmushin da bai ƙarasa zuci ba. Babu komai Dad, kawai kaina ke ciwo. Kina gidan dakta kike zama da ciwon kai? Baki nemi magani ba? To sweetheart, laifinki ne. Sai ma ya bata dariya. Shi dama ba ruwansa, akwai sa raha. Tun yana jin nauyin yana kiranta da wannan suna a gaban yara har ta saba. Haka ya ta janta da hira har ta saki. Suka shiga magana game da karatunta. Matsayinsa na uba mai zurfin ilimin addini da na boko, ya yi mata nasiha sosai dangane da kama kai. Har da ɗauko mata labarin aurensa da mahaifiyarta. Ana zuwa gabar yaya ta miƙe tana faɗin to wannan ba da ni ba. A Hayan, ku tashi mu je a watsa ruwa a sauya kayan nan. A Hayan na dariya ya miƙe. Wato dai yaya ba ta son su sha labarin. Daga Safina sai shi a wajen yaya. No, ba sana ba su labarin nutsuwa da kamala da na gani a tattare da ke mana har kika siye zuciyata. Ita tuni ma ta yi gaba tana murmushi da girgiza kai. Hashim ba zai taɓa girma ba, kullum yana jinsa kamar wani matashin saurayi. Duk wannan buduri da ake a babban gida, babu ɗaya da Haulatu ta ji. Hajiya ita kanta zancen bai zo kunnenta ba. Sai bayan sallar isha suna zaune ana kallo. Sai ga Najib ya shigo, wai Baba Alhaji na kiran Haulatu. Kiran bai wani basu mamaki ba, Tunda a wasu lokutan, musamman idan ya kwana biyu bai ji ta ba, yakan turo a duba masa ita, ko tana lafiya. Ta amsa Najib kafin ta miƙe, duk da tana jin daɗin kallon fim ɗin Hausan da suke kallo, amma haka ta haƙura, ta ɗora dogon hijab akan riga da wandon da ba su matse ta ba, ta fita. Tana shiga sashen Baba Alhaji suka yi kicibis da mama. Kallanta ta yi bayan ta amsa gaisuwarta. Ta ce, "Idan kun gama da baba, ina son magana da ke, kin ji ko?" Ta amsa da to. A nan ne ma ta ɗan sha mamaki. To magana mai mama za ta yi mata kuma? Ko yana da dangantaka da wadda Baba Alhajin zai mata ne? Ta haƙura da canki ka ta shiga falon Baba Alhaji da sallamarta. Ya amsa yana rage ƙarar rediyon da yake ji. Ya ɗau gilashinsa ya saka. "Baba, ina wuni? An sha ruwa lafiya?" "Lafiya ƙalau, Haulatin Haja. Ya kuke? Ya su maman taki suka sha ruwa?" Ta amsa da lafiya ƙalau. Ya jinjina kai gami da hamdala kafin ya gyaran murya. "Masha Allah. To dama akwai wata magana da aka zo min da ita ɗazu, shine nake son na ji ta bakinki." Ji ta yi gabanta ya ɗan faɗi, ta haɗe miyau. Babu abin da ya dawo akan ta face yaya Zaid. Kenan dan taurin kai da kafiya da naci irin nasa, sai da ya samu Baba Alhaji da zancenta? A ranta ta yi kwafa gami da ƙara nutsuwa don jin me zai fito daga bakin Baba Alhajin. "Babanki, Faisal, ya same ni da batun nema a ɗansa Ma'az aurenki. Ya ce shi Ma'azin ya tabbatar masa da kun fahimci juna, kuma kuna son juna. Duk da cewa na nuna masa mu bar zancen har a sallaci Idi insha Allah, amma na fi son na ƙara samun tabbaci daga bakinki. Kina son Ma'az?" Har wasu hawaye ta ga sun zubo mata a fuska. Kenan sharrin da yaya Mu'az ya ƙulla mata kenan? Ta nan ya bullo? Sai ta ji ta tsane shi fiye da baya. Ta girgiza kai. "Ni wallahi Baba Alhaji babu wata soyayya a tsakaninmu. Kuma shi da yaya Zaid ne suka ce suna so na. Amma ni bana son dukansu. Ba ma san yaya Mu'az ya zo wajen ku ba." "Ikon Allah. Shi Zaidin ne ke son ki?" Ta gyaɗa kai cikin murya kuka na zallata kai cin wannan magana, ta amsa da eh. A ƙarshe ma sai da ta labarta Baba Alhaji komai dangane da batun Zaid da Mu'az. Ta ƙara da faɗin, "Ni baba na faɗa muku ba aure nake son yi yanzu ba. Ni karatu nake so. Ni san ban shirya wa soyayya ba." Baba Alhaji ya murmushi irin nasu na manya. "Shi kenan Haulatu, ai magana kam an barta. Kar ki damu, kin ji ko? Insha Allahu su ma babu wanda zai ƙara takura a rayuwarki. Da kaina zan je na ja musu kunne. Ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu burinki zai cika ko bayan raina. Aure kuma sai wanda ke da kanki kika ji kina so. Idan har mun yarda da nagartar wadda kika kawo, babu abin da zai hana aurenku." Ta ji daɗi sosai, ta kuma ƙara jin ƙaunar Baba Alhaji a ranta. Na fa ta dinga godiya da addu'a kafin ya ce ta tashi ta je, kar ta ƙara sa damuwa a ranta. Da haka ta fito ta nufi hanyar benen mama. A ɗakinta ta same ta, ta rage kayan jikinta, daga ita sai ɗaurin ƙirji, za ta shiga wanka. Ganin ta ya sa mama ta zauna a gefen gado. Haulatin ma ta zauna a gefen gadon, dan sun yi sabon da suke mata kallon uwa, ga kuma shakuwa da ke tsakani. Ita ma mama batun Ma'az ɗin ta yi mata, na fa ta ƙara sanya wani kuka. Ita Safina kawai take tunani, ya za ta yi idan ta ji wannan zance? Ta zayyane wa mama daga farko har ƙarshe. Hata Zaid ma mai nacin nuna mata so, bata ɓoye mata ba. Da yake maman ta san da zaman Zaid, sai ta fi mamakin na Mu'az. Ashe Haulatu ce yarinyar da yake cewa zai kawo ta ganta a matsayin wacce zai aura? Dama abin da ya jefa ta cikin tunani bai wuce jin cewa wai Haulatin ce ta amince Mu'az ɗin yi wa iyaye magana ba. Yanzu ta fahimci sharri ne da kuma son zuciya irin nasa. "Ni fa mama yanzu Safina nake tsoro. Kar ta ji wannan magana ta kasa fahimta ta. Ban taɓa ba su labarin yaya Mu'az ba, kuma duk saboda kar Safina ta ji babu daɗi ne. A zato na zancen ba zai fito ba." Mama ta yi murmushi. "Kar ki damu, insha Allahu za ta fahimce ki kamar yadda na fahimce ki. Ni ma a farko aikin ga ban fahimce ki ba, amma kuma dama ina tunanin ba lalle hakan ya kasance gaskiya ba. Kin san zuciya da sake-sake dai. Kuna da kyakkyawar alaƙa da zumunci a tsakaninku. Babu abin da zai hana ta taimaki uzuri." Cikin narkar da murya ta ce, "To mama, ki faɗa mata komai, sai daga baya ne mata magana." Mama ta girgiza kai. "A'a, da kanki nake son ki sanar da ita. Idan da hali ma ki ja Radiya ku same ta har gida ku yi magana. Na san dai Umma ba za ta hana ki ba." Cike da gamsuwa ta gyaɗa kai. Mama ta ce, "To ki kwantar da hankalinki, komai zai zo da sauƙi." Daga nan suka yi sallama. Haulatu na jin kaso 70 na damuwarta ya ragu. Ko babu komai, Baba Alhaji ya ce zai taka musu birki, kuma mama ita ma ta ƙarfafa mata gwiwa. Tana zuwa ta ba Umma da Hajja labarin komai har na yaya Zaid. Na Hajja ta shiga zazzaga ruwan masifa, Faɗi take, ni ban taɓa ganin cikakken mara kunya ba irin Zaidu. Shi yana da idan ma da zai dubi jika ta ya ce yana so? Eh lallai, da walakin ashe, wai gora a miya. Shi yasa yake ta Safa da Marwa zuwa gaishe ni? To ai kuwa daidai nake da su. Ke Na'imatu, lalubo min lambar Safiya ki bani nan. Ni ɗanta zai nuna iya shege? Umma ta ɗan murmusa. Ki yi haƙuri Hajja, aikin je da suka yi da Baba Alhajin. Tunda ya tabbatar da cewa zai taka abin birki, dan Allah kar ki kira malama, kada ki tada hankalinta. Kuma yin haka zai sa Baba Alhaji ya tunanin kamar bai isa ya hukunci akan naki ba. Hajja ta yi kwafa. Ashe zuciyar tasa ta banza ce. Ai da sai na nuna masa ni Asma'u kar nake kallonsa. Dama jikina ya bani ba dan Allah yake jelan zuwan mun ba. To a hir ɗinsa, shi ma Mu'azin da yake wani rara gefe, an ƙi a bashi ita tunda ba ta so. Haka kawai uwarsa ta salwantar min da rayuwar jika? Ke Haule, ki kwantar da hankalinki. Daga kaina aka bar yunƙurin yi wa kowa auren haɗi a zuri'anmu, kin ji ko? Yadda yaya Usman ya faɗi, hakan ce za ta faru. Ki mai da hankali ga karatunki kamar yadda kike so. Haka Hajja ta yi ta sababi ita kaɗai. Haulatu dai ɗan murmushi kawai take, jikinta dai a sanyaye. Har yanzu magana na bata mamaki. Ya Mu'azu ya cika mugu mai son kansa da yawa. Shigowar Radiya ce ta sa ta sulale ta bar falon, suka yi ɗaki. Ta sani zancen ta jiga dukkan alamu. Dama kuma ta yi niyyar ta je wurinta. A gefen Sadauki kuwa, wuni yayi a waje bai shigo gidan ba, sai bayan sallar isha. Dan a waje ma ya sha ruwa. Ko da ya zo ɓangaren sa ma kawai ya shiga ya watsa ruwa, sannan ya nufi falon mominsa. Su Fu'ad da ke zaune ana hira ana buga musu da su, suna ganin shi gaba ɗaya suka nutsu, aka gaida shi. Ya amsa fuska ba yabo ba fallasa, ya tambayi Momi Nuratu. Suka ce tana sama. Daga nan ya haye sama, ya iske ta zaune tana waya. Bayan ta kammala ya gaida ta, ta amsa tana mai jin tausayinsa a rai. Wato dai shi ke son Haulatu, amma ita ba ta son sa. Ko kuma dama tunaninsa ne ya ba su kamar yana son ta. A bakin mamin Khalifa take jin komai. Takanas kawai ta kira ta da yamma, ta hau bata labarin wai auren Mu'az da Haulatu za a yi, don magana ta je kunnen manya. Ya aikin? Dadinka ya ce kun yi mitin ko? Cike da alamun gajiya ya ɗanyi ƙas da yatsan ƙafarsa. Eh momi, yau na gaji sosai. Allah ya huta gajiya. Bari na sa a haɗo maka abinci. Ya ɗan lamshe idanu kafin ya buɗe. No, ba zan iya cin abu mai nauyi ba. Kun yi fruit salad? Ai fa, aikin kenan. Ba ka son cin abinci. Ba don ma jikin naka ba a ganewa ba, ai da tuni ka zama kendir, tsaba siranta. Bari na haɗo maka. Ya yi murmushi kaɗan, wai shi zai zama kendir. Bayan ta gama waya da baya da umarnin haɗa masa, ta dube shi. Kana da labarin magana auren Mu'az da Haulatu? Bai san lokacin da gajiya da kasala da yake tattare da shi ba ya tafi. What? Ban fahimta ba momi. Jikinta ya ɗanyi sanyi. Ko dai yana son ta. A sanye take faɗa mishi yadda aka yi. Ta ƙara da faɗin amma fa ban sani ba ko da gaske manyan sun ji. Ni dai ban ji daga bakin daɗin ku ba. Sai ya rasa ma abin cewa, da haka ya miƙe. Ina zuwa. Bata dakatar da shi ba. Ta gama karanta yanayinsa. Ransa a ɓace yake. Shi kuwa kai tsaye ɓangaren Baba Alhaji ya nufa wurin mama. Ya yi nasarar iske ta a falo tare da su Najib da Haidar yaranta. Suna ganinsa suka gaishe shi. Ya amsa yana mai nuna alamar su fice da hannu. Ba shiri duk suka miƙe suka fita. Ya ƙarasa ya zauna a gefen mama, idanunsa har sun kaɗa. Maman ta san dama za a rina, wai an saci zanin mahaukaciya. Kafin ya magana ta katse shi. Ka samu labarin abin da ƙaninka ya aiwatar kenan ko? Mama, me haka yake nufi? Haka kawai ya iya faɗi, don magana na wa Sadauki wuya idan yana cikin ɓacin rai. Haka yanayinsa yake shi. Ya ji zuciyarsa ta yi sanyi, fargabar kada ya rasa abin ƙaunarsa ta kau. Ko babu komai, ya samu tabbaci daga harshen da bai taɓa faɗa masa ƙarya ba, wato daga bakin mama. Ya ji duk abin da ke faruwa, a gefe guda ga zafin Mu'az da Zaid da ya ji. Mama ta miƙa masa ruwan gora mai sanyi tana murmushi. Oya, gashi nan ka sha ka ƙara samun nutsuwa. Insha Allah Haulatu rabanka ce, ka ji ko? Kai dai ka ƙara miƙa Allah lamuranka. Sadauki ya karɓa ya buɗe gami da yin bismillah ya soma sha. Hakika sai yanzu ya samu nutsuwar. Bai wani jima sosai ba ya tashi. Ya ƙudurta a ransa yanzu ne zai soma yaƙi akan Haulatu. Irin yaƙi na bi a sannu, ba zai saurin furta mata kalma ta so ba, amma fa zai iya yinsa wajen kyautata mu'amalarsa da ita, yadda yake fata a hankali ta koyi sansa. Momi Nuratu ta sha mamakin ganin yanayin da ya da mata da shi. Cikin nutsuwa ta dube shi. Ina ka je haka?
Daga magana ka sauya ka fice a hargitse, yanzu kuma kamar ba kai ba? Ba komai mami. Iyakar abin da iya furta kenan, dan ma ya rasa amsar da zai bata. Shi ba har gobe, yadda yake sakin jiki da zantuka da mama, baya iya yin hakan da Momin Nuratu. Ita ma ganin ba shi da niyyar ɗora daga faɗin haka, sai ma murmushi da ya ɗanyi ya kau da kai, sai ta rabu da shi tana miƙewa. Bari na shiga ciki, an kusa ƙarasa maka. Ko can wajen naka Fu'ad zai kai ma. Ta ɗan dakata tana dubansa, ya amsa da eh. Daga nan suka yi sallama, ganin dare ya yi. Dama shi daɗi sun gaisa tuntuni. Ita kuwa Haulatu, ko da suka shige ɗaki da Radiya, Radiya ta dube ta. Ke Haulatu, wata magana na ji fa tana yawo, shi yasa ba shiri kika ganni. Haulatu ta yi ajiyar zuciya cikin yanayin damuwa. Ko baki zo ba dama ina da niyyar zuwa. Washe gari Umma bata hana Haulatu zuwa wajen Safina ba, musamman da ta ji komai na irin san da Safina take wa Mu'az. Ita ma ba ta sa rashin fahimtar juna ya shiga tsakaninsu. Da haka wuraren 11 na safe, duk da hadarin da ya haɗa a garin, bai hana Haulatu jan Radiya da ta san gidansa suka tafi tare ba. Babu direba, hakan ya sa madadin su koma su sanar da Hajja kamar yadda ta ce idan Gali baya nan, su sanar mata, sai kawai ta ce su nemi Napep. Da yayi suka soma cin karo, tana zaune a falo tana raba faɗa tsakanin Aihan da ɗan uwansa Hayat, akan wai shi Aihan ɗin ya ga sadda Hayat yake shan ruwa a ban ɗaki ya karya azumi. Shi kuwa Hayat idanunsa sun yi kwalkwale yana ta rantsewa yaya shi bai sha ruwa ba. Sallama sa Haulatin ce ta katse hayaniya. Yaya ta amsa tana dariyar yaran nata. Ah, ‘'yan ukun mama, hala kun biyo ‘'yar uwarku ko? Suka yi murmushi, suka gaishe ta ta amsa, kafin su Ayhan suka gaishe su. Hayat da ke kuka Haulatu ta jawo hannunsa. Kai da wa? Na Ayhan ya caraf ya hau ba su labari, wai Hayat ne ya sha ruwa a banɗaki ya karya azuminsa. Yaya kuwa girgiza kai kawai take, da ya ta tsokana irin ta Ayhan har mamaki take bata. Ko da dai barewa ba za ta yi gudu ba ɗanta ya rarrafe. Dr. Hashim shi ma haka yake da son tsokana. Haulatu ta share Hayat idanu, yi shiru abinka, ai mantawa kai na sani, kuma idan mutum ya manta ya sha ruwa babu komai ko? Ya gyaɗa kai, da murmusa, Radiya ke tambayar Safina. Yaya ta ce tana ɗaki tun safe da ta fito ta shige, wai kanta yana ciwo. Na ce mata ta aje azumin ganin kamar har da zazzaɓi, amma ta ce wai za ta iya kaiwa. Haulatu ta sauke ajiyar zuciya yayin da wani fargaba ya shige ta. Ko dai ta ji zancen ne. Allah sarki, Allah ya bata lafiya. Bari mu shiga mu ganta. Faɗin Radiya kenan. Suka amsa da amin sannan suka fice zuwa ɗakin. Da sallama suka shiga, tana zaune a gefen gado. Ɗaki ne da ya sha ado komai pink kala. Da a ce a gidan take rayuwa, za ta samu kulawa da jin daɗi sosai. Duk da a can ma tana samu fiye da haka. Amma dakta yana ji da yaransa, yana kuma ƙoƙarin kulawa da su, ya sauke nauyin da ke rataye a wuyansa. A can ɗin ma baya fasa yi wa Safina komai. Radiya ce a gaba sai Haulatu biye da ita. Ta ƙora Haulatin idanu. Tunani take wai ita ce ta mata irin wannan rufin? Daga yanayin kallon da Haulatu ta kula Safinan tana yi mata, yasa ta fahimci komai. Tabbas ta samu labari. Radiya ta zauna a gefenta, ita kuma Haulatu ta ja kujerar da ke ajiye a gaban tebur mai fari da pink na karatu. Ta zauna tana fuskantar Safina. Hannunta na dama ta kama. ‘Yar uwa, sannu, ya yake faɗa mana wai ba kya jin daɗi? Safina ta yi murmushin yaƙe kuma na zallar takaici, tana duban Haulatu da idanunta da suka ci ciko da ƙwalla. Da sauƙi. Radiya ta dubi Haulatu wacce duk ta sha jinin jikinta, sai kuma ta mai da dubanta kan Safina. Ta ce amma zazzaɓin ya sauka ko? Da kin ajiye azumin kin sa wani abu a cikinki ko ki ji ƙarfin jikin. Tunda kin ga ko azahar ba a yi ba, kar ki wahala. Safina ta jinjina kai kawai. Lokacin tana kallon yatsun kafafunta, sai kuma ta dubi Haulatu. Na ji abin alherin da ya same ki, ashe kuma yaya Mu'az zaki aura. Allah ya tabbatar muku da alkhairi. Dan dafe kai Haulatu tai tana ambatan Allah. Ta kalli Radiya da nata manyan idanun su ma suke barazanar zubar da hawaye, dan tunan sun cicciko. Kin ji wani ya riga mu sanar da ita ko? Jan abin da ta ce ya sa Safina jin wata dariya kaɗan ta kalli Haulatu. Baki so wani ya faɗa min ba, sai dai na ji daga bakinki kenan? Haulatu kenan. Mamakin da kika bani bai wuce na wai ashe soyayya kuke yi da yaya Mu'az ba. Kika maida ni sakara mara wayo. Na zauna na saki baki ina ta amayar miki da duk abin da ke raina. Ashe wai ke ta kasa ƙarasawa, ta cije leɓanta saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Haulatu wadda ita ma hawayen take fitarwa ta yi saurin tarar numfashinta. Na rantse miki babu komai tsakanina da yaya Mu'az. Duk abin da kike tunani ba haka ba ne.
Yanzu ma zancen da nake miki, an kashe wannan magana. Daga haka ta yi shiru, saboda kallon kin raina min hankali da Safina ke watsa mata, ga dukkan alamu kuma kin yarda da hakan ne ya jawo. Radiya ce ta karɓe zancen ta warware wa Safina komai. Safina ta cika da mamaki. Da na dama hawayenta sun tsaya, ta kalli Haulatu. Amma me yasa baki taɓa bani labari ba? Saboda gudun haka, bana so na ƙara karya zuciyarki ne. A baya kiraye da sansa cike da jin ƙarfin gwiwa, tunda kin shaida babu kowace budurwa a rayuwarsa. Idan na fito na ce miki ya furta yana so na, ban san halin da zan jefa zuciyarki ba. Na rantse ban ɓoye muku da gangan ba ko wata manufa. Ni na faɗa muku daga shi har yaya Zaid, babu wanda nake so. Ni karatu ne a gabana, kuma da na faɗa Baba Alhaji ya mara min baya. Dan Allah karki bari saboda wannan mu samu saɓanin fahimta. Na yi kuskuren rashin sanar da ke a baya, kuma ni ban taɓa son yaya Mu'az ba. So irin na masoya. Ni ina masa ƙaunar ɗan uwa, ina kallon sa kamar wa namiji a wurina. Idan ma biki manta ba, na taɓa faɗa miki haka, Safina. Safina ta jinjina kai. Akwai sanda suke hira kusancin Haulatu da Mu'az, take cewa ita tana jin daɗin yadda yake riƙe ta kamar ƙanwarsa Nusaiba. Ba kuma ta sani ba, ko dan ta tashi ba ta da wani ɗan uwa namiji ko mace, shi yasa? Sai jikin Safina ya sanyi. Wato dai Anti Janet makirci ta so haɗawa a jiya. So ta yi ta shiga tsakanin kyakkyawar alaƙa da ke tsakaninta da ‘yar uwarta. Eh mana, ai makirci ta ƙullo da gulma, kuma sai Allah bai bata sa'a ba. Su Sadauki an ɗau zafi. A'a, har da wani ruɗewa? To dai, ga zaratan masoya nan ko ta ina, in za ka gyara ɗamararka ka gyara, don Haulatu ta zama fitar tsiro. Kowa na so. Koya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.